Ranka daɗe, muna godiya da bamu wannan dama mu tattauna da kai a wannan lokaci. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suke takara a jam'iyyar ADC a nan jihar Adamawa.
Insha Allah.
Na'am, to kamar ya zuwa yanzu wani hali ake ciki yayin da ake tunkaran zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar ku a wannan Asabar mai zuwa?
Assalamu alaikum. To, mun kai ga yau tafiyan nan mun daɗe muna yin shi da coalition har zuwa ADC, muka sa muka ɗauki ADC as our party. A yanzu dai komai muna shirye mu a gama zaɓen gobe mu ga wanda zai ci zaɓe.
To bayan da kana ɗaya daga cikin 'yan takara, a cikin waɗanda suke takara akwai hadda tsohon gwamnan jihar Adamawa. Kamar kai haka a matsayinka baka da wani haufi haka musamman na ganin cewa ko ka samu nasara ko kuma?
Mulki Allah ke bayarwa. Batun in samu nasara shi yasa na shiga zaɓe. Na shiga zaɓen nan ba da tunanin akan ina tsoron wani ko kuma wani ya zama wani abin da zai hana ni ba. Na yi abin da ya kamata in yi, na zanna da mutane, ni kuma na san na aiki a masana'antar manya-manya, na san me zan iya kawo jihan, shi yasa na shiga.
To za ku shiga wannan zaɓen fidda gwani yayin da jam'iyyar ku ta ADC Adamawa take fama da matsaloli kamar na cikin gida haka, wadda ya zuwa yanzu ma haka a baya kotu ta dakatar da shugabancin jam'iyyar taku a Adamawa. Kuke ba?
Eh, a yanzu abin da National Secretary suka yi, ba EXCO jam'iyyar Adamawa ba ne za su kaddamar da zaɓe. An tura mutane daga Abuja specially don zaɓen, su ne za su yi, ba EXCO Adamawa ba za su yi. EXCO mu is under suspension, they still remain under suspension, so ba sa cikin zaɓe.
Na. To a baya kamar dangane da abin da ya shafi rikicinku na jam'iyyar ADC haka Adamawa, kamar wasu irin sun yi zargin cewa kana ɗaya watakila ma da cikin waɗanda suke da hannu haka kamar a rikicin jam'iyyar da sauransu, ko za ka iya samun takara a cikin jam'iyyar haka.
Ban san me kake nufi da rikici a jam'iyyar ADC ba.
A baya an samu rikici wadda har hakan ya sa kamar su Sanata Binani, su Abu haka suka bar jam'iyyar ku ta ADC.
Farin su Senator Binani, Abu a ba san gan shi a rikici ba. The issue is that ADC is a child of process. An shirya process ne that da aka shirya process din su akwai mutanen da maybe ba sa son bin process ko they are not comfortable with process. So da aka shirya process in space, they couldn't maybe conform or live with the process. Therefore, they left. But it wasn't a rikici. It was ga process da za a yi, ni kuma I'm not ready for the process.
Watakila a ce in Allah baka dama ka samu tikiti na yin takara a jam'iyyar ADC. So za ka haɗu da mutane irin su Binani, su Abbo, watakila in APC ta gama zaɓen fidda gwani ta, ita ma tana da nata ɗan takara. Kamar ta yaya haka za ka tinkare su irin waɗannan mutane watakila haka?
Tinkare su zan yi akan magana Adamawa.
A babban zaɓe.
Babban zaɓe kan Adamawa. Mu haɗa kai mu ga yadda za mu ciyar da ƙasar mu Adamawa. Ba magana fada a ciki, ba magana kiya a ciki. It's just a game.
To amma watakila idan an shiga babban zaɓen kana ga za ka iya samun nasara wajen su?
Insha Allah. Insha Allah.
To mu koma kamar a mataki na ƙasa, a jam'iyyar ku ta ADC za a iya cewa a baya farkon farkon faran tashi an ga irin yadda jam'iyyar ta samu tagomashi, inda aka kalli mutane irin su Peter Obi, Rabiu Musa Kwankwaso suna cikin jam'iyyar ku. Sai kwatsam sai aka ji sun fice daga jam'iyyar, wadda waɗanda suka rage watakila aka ce za ku iya fuskantar ƙalubale.
Abin da ya faru a national na ADC is just a senior of abin da ya faru a Adamawa. Process. Peter Obi da shi Kwankwaso ba sa son su bi process. Peter Obi shows sense of entitlement, tun da yana wurin sai a ba shugabanci. ADC ta ce kuma za a bi process, za a yi zaɓe. Za a yi constitution, in bai ba za a yi zaɓe. Su kuma suka ce ba za su zaɓe. The same thing, it's just process. Zai A yanzu ba zai shafe mu, amma ba zai shafe mu ba. Don me? In lokacin zaɓe zo, by that time kowa ya san karfin shi. So muna kallon akan yawancin za su dawo mana ko za su sake tunani daban.
To amma yanzu kana da ƙwarin gwiwa cewa jam'iyyar ku ta ADC, ɗan takarar da za ku iya tsayarwa zai iya tunkaran Shugaba Tinubu?
Insha Allah, duk wanda za mu tsayar zai tunkaran Tinubu. Don wanda za mu tsayar mutane ne sananne, mutane ne with integrity, mutane da fasaha, mutane masu ilimi, za su tunkaran Tinubu.
To amma ana ga kamar 'yan Najeriya suka ce sun gamsu haka da gwamnatin shi.
To, ina jin Najeriya da kake ciki ba shi nake ciki ba. Ko kuma irin abin da kake karantawa ba shi na karantawa ba. Kuma na jin kasuwan da nake zuwa cefane ba can kake zuwa ba. Don can kake zuwa.
Kamar me kake nufi da hakan
Da can kake zuwa, ba za ka faɗi maganan da kake faɗa ba. Yanzu muna kan bashi trillions.
To muna godiya da bamu
To, na gode. Na gode.